A titi yar a ina jin ki.
To mai gida, yanzu ga shi da ka fita. Ka yi noman nan ka gama. Alƙawarin da muka yi sai ka yi noman gyaɗa ka gama, to ka yi gyaɗa ta zo gida an kai ta kasuwa, yanzu ya baka kai kuɗi domin so yake in sa da shi.
Ke da kamun gobarar ciki wallahi wani lokaci da ta wani tunani wallahi na ta wani hadisi da yake kamun da zuciya ta kai sanyi. To magana kuɗi ki bari kakan na fa yanzu ta yi. In na ɗan yi ciniki a shagon Allah ya taimaka sai in ɗan ka kuɗin ki in baki.
A'a, ba zai yiwu ba, domin da akan wannan kuɗin zan iya koma gidanmu.
Ganan in ma buke daba billahi na gaya miki ni wata zan karo. Kaka ta yi komai yayi in ma buke daba shikenan ni na tafi kin ga tafiya ta. In ni kar ma Allah zan ki tafi gidan.
To shi kenan. Ka je ka dawo don ba zai taɓa yiwuwa ba.
Ya kuwa jama'a, mai gari ya gaishe ku, ya kuma ya gaishe ku, ya ce a sanar da ku, a sanar da wanda baya nan alƙali ya zo daga birni, zai fara shari'a a ƙofar gidan baƙi. A sanarwa da wanda baya nan idan ya zo a sanar masa, mai gari ya gaishe ku, ya ce a sanar muku, a sanarwa da wanda baya nan, alƙali ya zo, alƙali Musa zai fara shari'a a wannan gari namu mai albarka. Alƙali Musa ya zo, za a fara shari'a a ƙofar gidan baƙi in Allah ya kai mu. Mai gari ya gaishe ku, ya kuma ya gaishe ku, ya ce bayan gaisuwa a sanar muku, alƙali ya zo daga birni zai fara shari'a a ƙofar gidan baƙi. A sanarwa da wanda baya nan in ya zo a gaya masa. Ya kuwa jama'a, mai gari ya gaishe ku, ya kuma ya gaishe ku.
Ya kamata mu mai da hankali, billahi lazi nan garin da kake gani in ba mu mai da hankali ba. Wallahi tallahi idan akwai mu muka sake ta ko karan mu zai bashi.
Yini nake a tsaye ina zaune.
Amma in muka iya allan mu lami lafiya sai mu wanke su. In ko ba mu iya allan mu lami lafiya ba.
Wato bana mantawa.
In aka je kotun nan.
Shekaran jiya. Da aka mai yana mai ɗatan nan. Da shara masa mari sai da tusa.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Salamu alaikum. Ah, Allah taimaki mai girma mai shari'a.
Kai?
Allah taimaki mai girma mai shari'a. Kana ina da tambaya da Allah. Idan an bani izini in yi.
Tambayi.
Allah taimaki mai girma mai shari'a. Na ga ka ga duk wannan ɗan sandanka ne, wannan kuma magatakardanka ne mai rubuce-rubuce. Daga kuma duk kun haɗu kuna cin abinci.
Na'ibi da liman suna haɗuwa su ci abinci wani? A?
Wannan yana ɗaya daga cikin irin adalci na. Idan na tafi karagan mulki, shikenan na fi kowa ƙinsu don in zartar da gaskiya. Amma idan na dawo kuma a inda ba na kan karagan mulki, na fi kuma kowa son su.
Kuma kai in ban
Na laifi na ni da ni nemi tambaya ala gafarta.
to amma an ansa maka.
Ai tambaya ce ko Allah baka haƙuri. Allah baka haƙuri dama tabarma na zo ijewa.
Aje.
Sai an jima. Sai an jima.
Madalla.
Ngwana. Ngwana.
Kuma da ni. Na gode Allah saka da alheri.
Na ɗauka ai ba za ka yi godiya ba.
Ni ba ni.
Wa ke mun wannan danyen kan ne kai? Duk garin nan ba wanda ya sai mun irin wannan danyen kan wannan. Allah ya taimake ka.
Ah, kenan.
Ranka daɗe, me wannan?
A samuwar ne. Ko da ke ku Hausawa sai dai ku ce a sammaci ko? Mu Turawa sammore shine abin da ake kira sammaci. Ka fahimta ku?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ranka daɗe, mene aka kai? Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, la ilaha illa subhanaka la ilma lana illa ma la ilaha illa
Na ba shi takardar sammore. Ya nemi salati da fatiya da salati da fati
subhanaka la ilma lana illa ma
da salatin annabi goma goma. Ka gama?
La ilaha illallah.
Ka gama?
Eh.
Ka gama?
Mene?
Matarka ce ta kai ga ƙara.
Eh.
Eh, wurin mu.
Eh.
Eh. Samun hannu a nan.
An kai da ka sa ni ba dan
Wallahi sako ba mugun duka a wurin nan. Zaki ake fara aiki fara faru hanka wallahi. Ha?
Inna lillahi.
Ba Allah.
Ranka daɗe.
Kar ka yadda gobe gari Allah ya waye. Ba man ka a ƙofar kotu ba.
A can dan kwan, ni a can dan kwan ba wallahi tana.
Yawwa. Dan wallahi in baka je gurin nan ba, wallahi na lahira masa ya fi da ruku ruku zan yi ma wallahi tallahi.
Ya ni ne kai ni a can dan kwan Qur'ani a can dan.
Kuma auren mu datse shi mu raba shi. Muga uban da zai kuma. Ruwanka.
Ranka daɗe. A neman mun abuwa dan Allah.
Ku gaya musu cewa gashi nan ya fito alƙali Musa.
Saurara.
Ya mai girma mai shari'a Melody. Yau muna shirin sauraron ƙaran mujita ta Sallau da Sale. Ƙara da suke rigima da suka daɗe suna yi, wanda an rasa kan rigima an rasa gindinta. Yau kuma za a ci gaba da saurara da fatan Melody zai tantance abin da ke faruwa.
Gaya masa alƙali yake alƙali Musa ba su ga ya ɓata masa aiki. Hukunci dole a yi masa, na gaya muku alƙali.
Ɗan yarinya ne kan yau ne.
A saurara, a saurara.
Ina wayanda ake ƙara?
Waye Sale, waye Sallau?
Ga nan yalla bai. Ta.
Algatu malam sun miƙe.
Muna so mu ji menene ummul aba'isin ɗin gabakku shekara da shekaru, kuma mu san cewa kotu za ta iya daidaita ku in ta gaya muku magana ku ji ko kuwa?
Allah gabata malam, wallahi ni fa haka na tashi na ga ana gaban nan, ni fa tun kakanni na ma haka na gani.
Kai dattijo, bawan Allah, wallahi tallahi abin da nake so da kai, ka yi ƙoƙari, yi ƙoƙari ka gaya wa alƙali gaskiyar al'amari. In ba haka ba, yanzu nan zan buga waya binni gaba ɗaya a ɗauko MTD ta zo nan ta yi sama da ku.
To ni ban san ma dai me ya hada ba. Ko ba gaskiya ba.
Ni na san yadda gaba ta.
Wallahi ban san yadda aka yi ba.
Eh?
Ni na san yadda muka fara gaban nan.
To.
Ka ji wanda kitimarmara take gindinsa.
Yadda bayani ya fara. Wato
A ina za ka?
A a a a la haula wala.
a wai da
Ina? Ba Allah. Yaya za ka irin wannan hawan kawara haka? Kawai za ka zo ka buka danna alƙali haka?
Wurin shi.
To ka tsaya nan ka yi magana mana.
Ai.
Wannan wurin aiki ne haka.
Guri na me za ka yi?
A na saba ne, ka san kana magana.
Dafa na za ka yi?
Kirjin.
Na?
Eh, ga wani dafa ƙirjin ina faɗa mashi.
Shi alƙalin? Kai. Kuma kai.
To yanzu kenan ba za ku iya daidaita kanku ba kenan. Kuna so ku wahalar da shari'a ko? Na ce kuna so ku wahalar da shari'a ne? Shari'a fa bari in gaya maka fa babu yaro babu babba.
A'a.
Kuma tun da muka zo garin nan abin da ya kawo mu don mu fita hakkin kowa shine ya kawo mu, ba wai girman mutum ko kuɗinsa ba. Kowa ya sai mu masa. I'm telling you. Ka tashi ka duba kundin tsarin wannan hukuncin nasu ka karanta musu.
Melody.
I am Lodi.
Wannan kotu mai daraja a cikin tsarin mulkin gano yadda za a yi yanke wannan hukunci, shafi na 18, lauje cikin naɗi, Sakin layi na shida, idan har aka same su da wannan laifi, to wannan kotu tana ta ga dama ta yanke irin hukuncin da ta dace, wanda ya dace a ɗora musu, wanda kuma dole dole su bi wannan hukunci, ko sun ƙi Allah ko ba sa sallah, wallahi sai sun biya.
Sakamakon wannan hukuncin da aka karanto muku, kotu mai adalci mai alfirma ta duba ta karanta, ta ci tarakku rago da naira 11,350, watakan wannan su ne kuɗin ciyar da wannan rago, ko kuma gidan kaso, watakan gidan yari, wata 3 da kwana 2.
A ranka daɗe, ai wata kamar 6 ne gashi a sakin layin.
E, ai sakin layi na shida ne, faɗawar kan kwana na tara.
My lord.
Eh, I am lodi.
Allah ya saka ma da alheri. To, kun ji abin da alkali ya faɗa, saboda haka wanne za ku ɗauka, zaman gidan kurkuku ko kuɗi 13,300 da salai uku da kwabo uku.
Na?
Maganar da ya dame ni a nan gaskiya magana zan fito da shi. Rago, ina da rago. In ma wani ya munafunci ya kitin mura ya zo ya faɗa muku ina da rago.
A kai, ina za ka Ka tsaya nan kai maganin bayani mana a.
A kai, me haka? Za ka gane lokacin da na kargama ka muka turbuɗa ku a kurkuku, a lokacin za ka gane.
Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye. To ni Allah ya taimake ka. Ni na haƙura. Ko nawa ne a lissafa a biya, ni zan biya. Dan gaskiya ban je nan gurin gara ko nawa ne in ba. In ba na ƙaunar gurin nan, Allah ya sani.
Ya ce ya amince shi zai ba da tararsa a nan da rago, kai kuya.
Zan bayar.
Namu kenan da aka ce a faɗa.
A ni kaɗai nawa.
Nashi. Nashi. In babu kuma yanzu nan in yi kurkuku da kai.
A'a, bai sauƙi ne. Shi wannan bawan Allah. Wancan ɗan karɓi karma. Ya zo mu je gidana. In Allah ya yarda.
Ye?
Rago.
A kai.
Don't worry, za ku je za ku je Rimi.
Loko. Loko.
Look.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.